Kada a cutar da mai rubutun nan, gashi can ainihin an haɗa shi da Allah, an ce kai Allah ya yi masa gargaɗi, to ai la darara wala dirara. Mai rubutun nan fa kada cutar da shi. Wala shahidu, haka mai shaida. Wa in taf'alu, in kuka cutar da su, fa innahu fusuqun bikum. Ainihin fasikanci ne da ku, ma'ana fita hanya ne, kun saba wa adalci, kun fita kan hanya. Wattaqullaha, sai ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukum Allah, Allah zai sanar da ku, zai ƙara muku fasaha cikin abin da kuka sanin nan. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Kafin aje kalmomi, akwai mu galiba ne na akan sa masa tauraro. Ainihin aka ce allazina ko a ayata 282 dama ita ce ya ayyuhal ladina. To wannan allazina, qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, nazalat hadhihi al-aya fi salami. Magana wannan aya ta sauka ne akan salami, domin salami ɗaya ne daga cikin hanyoyi wajen 30 na kawar da talauci a duniya kafin a zo ga gwamnati. Al'umman ƙasa ne za su yi amfani da shi, har suna da amana, suna da adalci, suna da menene. Akwai hanya ɗaya bayan ɗaya talauci sai dai a ji labarinsa, amma zai kawo. Babban daga cikin abin da ke cutar mu yau da ƙarya, cin amana, shi ya janyo mana ba wanda zai yarda da wani. Mutum yana da ranar kuɗi, ba wanda zai ɗauka ya ba. Ka ba wani ba su fita ba, ko sun fita da kyar, gobe an zo maka ba ni rance, ba ni mai karace, ba zan yi ba. Kuɗi na ne kuma ba na yi. Ba sai ka yi masa ƙarya ba. Yaya za a yi, yaya za a ce, a na ce ba zan yi ba. Ko ya kuke, saboda menene? Cuta ce ta yawa. Amma ba da haka ba, salamin nan a yanzu kaga da farkon daminan nan, wannan abu da muka taso muka ɗauka nan mas'ala guda ɗaya ta akwai wanda ya iya noma, ya iya, ya san kan zama da leburorin noman, ya san kan feshi, ya san kan kaza, ya san kan ma'aikata, zai koma daji ya je ya ɓarki daji. Malam, babu kuɗi. Wancan ko yana da rara kuɗi, ya ɗauko raran kuɗi na ya bashi, ce to wane gashi, amma ni kuma zan sai kaza kaza ɗinka, ina son shinkafa buhu 300. To yanzu nawa ne, nawa nawa za a aike? To ni zan ka san min 50,000 50. Shi ya duba, shi ma wannan ya duba, ya kalli wannan kuɗin da za a ɗauko, kuɗin dubu hamsin, in ka ce 50,000 50 sau 300 fakam miliyan 6. Kai kuma miliyan 15. Oh, kai ka yi da ka ya ɗauko ya 12, 15. To ga yanzu ina talaka daga miliyan 15? Sai ya ƙirgo ya baka. In banda ba don masifu da ke cikin daji ba, kana zuwa ka kalli ka ɗauki daji daga akwai wanda gonarsa ta kusa kilomita 50. Gonar mutum ɗaya ne ba a komai a cikin malam daji. Ka je ka kwashi kilomita 1 na zan biya ka, ko hekta kaza. Ka je ka samu ka rusa itatuwa, ka ɗauko ka tafi ta rusa itatuwa. A zo a jama irin wannan wurin galibi ne za ka tar ko taki ba a samu. Kulawa ne kawai ake buƙata. Ba abun mamaki ne bai samu masaran kila miliyan 30 bayan ya fi da ladan aikinsa. Wahalalun leburanci da ware ne, tun da shi na zaune a wurin ya san kan harkar. To ka ko wanda ya samu miliyan 30 ya ɗauki masara wacce ta miliyan mai ke da suna 15, miliyan 300 ya bashi, kaga sauran fa nashi ne. Baɗi kaga zai noma da kansa zai. Bai da bukatan bashi. Kaga baɗi wancan sai sayan gona. Kaga yayi kuɗi. Ko mutum nawa za su ci a gindin shi ko a ƙarƙashinsa ne Hausa da zafi kyau. Allah ya san adadin da za su ci a ƙarƙashinsa. Kafin a jima wancan ya mirmire, wannan ya mirmire, wannan ya mirmire. Don ba za a taɓa baka Miliyan nawa kace? Miliyan 15 ka zo gari ka kwanta. Ka sai sabon mashin. To in ba sa'a ba sai aure. Ba haram ba ne ba aure kai da dukiyarka. Wannan bata zama taka ba tukuna. Saboda haka nan daga nan kila in yana gidan ƙasa sai dai haya, in ya tashi haya sai wannan a dunkule ɗin nan mai ciki biyu. Ga bayi, ga kicin, ga waya a ciki. Wurin ɗakin kwana biyu. A irin nan zai koma ya dinga zama. To kaga wannan, sannan kuma ba zai zauna a dajin nan ba, sai dai je ɗebo ma'aikata su yi aiki sha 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 ya kalli, sannan ko ya ɗauki kuɗi ya ba su ya dawo gida ya kwanciya, saboda ba kuɗinsa ba ne ba. A ƙarshe kaga ba su fito ba. To yanzu gashi nan muna ma iya hakan mu je mu nemo, gashi nan mun taɓo, Allah ya cire mana zaman lafiya. Ai da gayya za a ga an kaga aka ga masara ta taso a dinga fakonka, za a ɗauke ka. Musifa ta janyo musifu. Saboda rashin gaskiya. Wancan haka, wannan haka, wannan hanya guda ɗaya za ta rage talauci ga ɓangarori da yawa. Sauran kuma sauran hanyoyin na nan su ma daban-daban, don ba maganan kawar da talaucin muke ba. In ban da ba don haka sai a jero su. A'a, ba za su jero ba. Littafin da kake so ka samu Madrasatud Du'atu. Zai dunkule maka so alabashi daga nan ya aika ka sauran wuraren da zaka je ka samu ka hanya dai wajen 30 aka fitar wanda ake kawar da talauci a tsakiyar musulmai. Banda nan kuma sannan gwamnati ta kawo nata runduna. Lokacin da gwamnati za ta kawo runduna ta ma ba damu da ita ba. An yi aiki da su kuma sai da ta kai an kafa, an yi gwamnatin da ba sa cin sadaka. Kwata-kwata a gwamnatin an yi ba sa cin sadaka. An kai martabar da mutum zai zo da dinari ƙofar masallaci sai dai ya kuskusa ƙofa da Allah inda mai karɓan zakka ga zakata. Za kuma can zakka da zo da ita in akwai mai so. A gama sallah kawai na sauri. Malam an ganka fake fake, malam ga zakka ka zo ka zai cewa wannan da shi ne Allah ya hutar da ni. Ni ba na neman wanda zan ciyar da shi. An yi haka wannan duniya. Amma ga shi yanzu ba ma ya kulla komai duk kuma ai kuma duk inda ka juya ƙarya. Cin amana. Rashin kamewa akan abun duniya. Kana iya ka tara kuɗin anguwa kaf ka hau kai ka zauna kansu. Ai ta tsiya. Ka kwashe su ka ɓoye a wani wuri ka dawo ai ta tsiya da kai. To ya za a yi mu Allah goyi bayan mu? Yasa kwashe albarka komai. An sallaɗo waɗanda ba su da tausayi a kanmu. Allah tara ainihin shine wannan ko me ma ne magana nazara hadhihi al-aya fi salami. Ta'arifin salamu fassara shi da Hausa wanda za a riƙe gabatar da kuɗi a jinkirtar da abun kuɗin shine salami. Ba ka kira shi bashi, shi ba bashi ba, shi ba menene ba, ciniki ne akai. A gabatar da kuɗin, a jinkirtar da abun kuɗin. Kaga in ɗan kasuwa ne, in wanda iya neman kuɗi ne, ga kuɗi a hannunsa, ai lafiya lafiya. Ba za a yi maka iyaka ga yadda za ka yi da wannan kuɗi ba. Iyaka ka kawo min abun nan da adadinsa da kwantitinsa da kwalitinsa. Duk a rubuce ka kawo, za a duba waɗannan ƙa'idoji da aka sa sai a karɓi kaya. Fi salami khassa, yani anna salama ahlil Madina, salamin da ‘yan Madina ke yi, kana sababu nuzuliha, shine dalilin saukar da ayar. Wahiya amma, ta waye gari yanzu ta zama gamamma fi kulli duyuni, a duk bashi ma dai ta tattaro wurin bila khilafi. Sai kalman bidainin, ainihin rafa bilafzi bidainin al-ishtiraka, tunda an ce za ta dayantu bidainin ko kaga nan an cire tarayya, kaga babu haɗaka, bashi ne ba haɗaka ta dayantum bidainin, kaga wannan bashi ba haɗaka bace ba, bashi aka baka kai dai. Idh tadayuni ma'anahu dana ba'dhum ba'dan, sashi ya ranta wa sashi. Idza jazahu bi amalihi, idza jazahu bi amalihi. Shine can na ji hakarin magana wannan kalmar ne, amilin nasa bil khairi Fakama tadinu tudanu. In ka tashi mu'amala, kai kyakkyawan mu'amala da mutane, wato yadda kai haka za a saka ma. Ana saka ma da abin da kai ne. Mudun da ka auna wa mutane da shi za a biya ka. Mudun za a aje shi. Ran da aka tashi biyan ka, wannan mudun za a ɗauka cika maka miƙa ma. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Bi amalihi. Wa minhu qawluhu danahum kama danu. Ainihin falamma qala bidainin rafa al-ma'ana al-mu'am. Kaga an kawar da waccan ma'ana ta gaba ɗaya ta abina wa asbaha khasan bidaini bitadayuni da bashi kawai almali. Wannan dai shine wata fa'ida ce. Sharhul kalimati. Wanne? Shi ne ai aka ce ma an cire haɗaka. Bashi ne aka gaba haɗaka kai. Yawwa. Ah, yanzu ba maganan haɗaka, bashi ne, kaga ai ta tashi daga haɗaka. Kaga sallama ya dan uwan haɗaka haɗaka ne. Yanzu kaga ba haɗaka ne ba, ya koma bashi zalla, kaga an kawar da wancan ta koma ga mammiya. Yanzu gashi can tadayanto ko, amma akwai nahar. Tadayana ai tafa'ala kenan min ad-daini. Yuqalu dayantu rajula amaltuhu bidaini, ne masa mu'amala da bashi, ma'utiyan aw akhizan. An bashi ne ko ya karɓa ne, ka dai mu'amala da shi da bashi. Kama baya atuhu idza bi'ta, kamar kai masa ciniki, kai ciniki keniya da shi lokacin da in ka sayar masa, au ba aka koya sayar ba. Shine dai wannan fa'altu. To dayana ba'duhum ba'dan, sashi ya ranta wa sashi, yayi mu'amala da shi da bashi, fi shira'in aw bai'in aw salamin aw qaradin. To saboda haka nan ya bashi bashi wajen sayar saye, ko ya saya bashi ko ya sayar masa bashi. Me ya kasa? Ila me? A cikin ina? Nan dai ni mu dai babu. Me aka ce zama da iso? Eh? Wani naharu ne ko? To ni dai babu naharu ne dai na gaba ila ajalin musamma ne. To shi ne aka ce zakar al'ajala, amma ni dai babu kawai, babu wannan. Eh? A uku aka ɗauko shi. Aya aya ne. Aya aya ne. Mu a aya kwata-kwata wannan shi ake ce masa naharu tunda yanzu na nan ne. Eh, mu duka wa'inda ba ba su ba, amma kila za a bashi, sai dai in ba bashi ba ma zo makaranta shi. Mu guda ɗaya ne aka taɓa a aya. Ko? Muna da yawan da aka yi haka, mu ne kawai abin da aka taɓa. Sai dai in an gama, in ba a taɓa ba, sai a zo a in an gama buhuru a kalimatu. Yanzu a ina ake? A kalimatu jan wasalin masu abin nan zaka koma. Ila ajalin musamman. Ba ka tare ni ban yi bayanin cin abin da ya kamata ba. Sayar masa ko kuma saye, sannan kuwa salami. Shi wannan an yi maganarsa a baya. Ko rance. To kaga nan an samu hanya guda biyu ta kawar da talaucin a duniya, rance. Rance ba da ruwa ba, yana da nasa ƙa'idodi da sauransu. Ila ajalin musamman shine yake da nahawu. Zakara al-ajal al-musamma. Ko zikirul ajal al-musamma yaj'alu al-aya fi bai'is salami. Kaga ila ajalin musamman, kaga ai saye da sayarwa babu maganan ajali musamman.
Wannan ya fi kama da magana salami. Ka yi odan, ko motoci ana iya odan su. Zuwa baɗi ka zo min da mota kaza, in ka ga dama ka je ka ƙera, in ka ga dama ka je ka sayo. Ga siffar su, ga kalar su, ga irin matsayin su, ga kaza ɗin su. Idan aka kawo a wancan watan, shi ke na ɗauki kuɗin sa bashi. A ɗauki, a dama kuɗin an riga an bashi. Sai dai a zartar da ciniki, in bai zo da irin su ba ciniki zai tashi, dole ya dawo da kuɗi. Ko ya je ya kawo irin su. To da haka ayan ta sake tabbatar mana bai usalabi fi bai salabi li hadithi sahihi. Man asalafa fi tamrin falyaslif fi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Kaga wannan duka ka'idojin sun alheri su da fa'idarsu sun kare a wurin mai kuɗi. Tunda hanyar da za a nuna wa attajirai su yi gadin kuɗinsu da Allah ya ɗora masu su yi gadi. Tunda dukiya a wurin Allah ta Allah ce a tsarin musulunci. Kuɗin da ke hannunka ba naka ba ne ba, na Allah ne. Shi kenan sai Allah ya tsara ma ƙa'idojin da za ka tsare wannan kuɗin. Kuma wannan abun alheri ne a gare ka, za ka ga an Nana aikata su ko ba su san ma musulunci ba, duk da kasuwancin can su aka je aka kaiwa suka ɗauki kasuwancin irin na musulunci. Sai dai suna ƙarawa da cuta-cuta, amma musulmi shine wanda aka ba shi ƙa'idojin kare dukiya. Tunda salamin nan, mutumin nan na iya tserewa, mutumin nan na iya ma gaddama, mutumin nan na iya ma duk abin da zai maka. Haka annabi ya same su sai mutum ya ba da odan kaya shekara ɗaya ko shekara 2 saboda amana za a kawo. To amma addinin musulunci da yake shi addini ne na har zuwa tashin kiyama ba za a canza shi. Ilimin addinin musulunci ba a wuce shi, sai dai a kai shi. Amma ba ilimin da za ka yi ka haura addinin musulunci. Tattalin arzikinsu to babu ire shi. Sai dai da aka shiga aka karya musu shi, aka juya musu shi. Su kuma suka bi da suka bi kowa ɓanna. To amma ƙa'idan da aka bayar a musulunci, ka karanta shari'a idan ka ga an cuce ka, to sai dai kaddara. In ka san kaddara, in Allah ya tashi zai zartar da abu sai shafe basirarka. Sai ta auka tukuna, ai ta kai da na sani, kai da na sani. Amma a ƙa'ida ko kuma hawarka ta kwashe ka, kana son ka cuci mutum, sai wai gari ka cutu. Amma ba maganan tausayi, ba maganan wannan na gida ne, ba maganan wannan uba ne, ba maganan wannan uwa ce a ciniki. Iyaka uba ke to na ƙwace abin ma gaba da zai je ka ƙwace. Abba in ciniki za mu yi sai an yi keke da keke. In ku ka ƙwace ni gashi nan. Ni ma ba na ja. Amma in ciniki za mu yi to dole ya keke da keke. Ko babanka za ka ba oda sai ka ba shi wannan ka'ida. Ko baba ne zai ba wa ɗansa oda to sai ka ba shi wannan ka'ida. Ana yin sa da ba ka'ida. To da yake addinin musulunci na ƙarshe ne, ba wani addini bayan shi. Salihu dai li kulli zamani wa makani. Mutane na murna an ci gaba, an ci gaba, to ba wuce Allah ba. Ba ma kai shi ba. Za ka ce man aslafa, duk wanda zai ba da oda fi tamri. Tamri ya shigar da abubuwa daban-daban. Falyuslif fi kailin ma'lumin, sai odan nan a mudanni sanannu. Mudu nawa ne, buhu nawa ne, ga irin nau'in mudu, duk gari akwai mudun sarki. Nan akan ce local government ko, mu can Kano mukan ce mudun sarki. Akwai mudannin masu kama da su, amma na sarkin nan guda ɗaya ne. To a shi ai shi ake mu'amala da shi. To kaga sai ya ce mudun nan buhu mu mai mudun sarki 30 da wani abu ne ko? Bai kai 40 ba, mudun nan babba ne, farin na farin kwanon. Babu kana ne anan. Saboda haka nan duk ƴan yara yara ne. To wannan mudun sarki shi ne ce wajen ko 33 na irin tsohon algarara nan, 33 ko dai kaza. To haka za ka to sai oda a wannan mudun, ga irin mudun sarki. Sananne mudun ba zai canza ba har abada. Tunda sarki ba a sake shi, ba siyasa ba ce ba, wani ya hau ya soke. Sarki yana nan, Har ya mutu. In ya mutu sai dai a kawo wani mai kama da shi ko ɗaya gidan ko wane ne ɗin dai zai ɗora kan abun da ake kai, ba zai ce na wancan na baya shirme ne ba, ya canza mudu. Sai dai in ya gina ne akan cuta, to ana kawo da cuta. Saboda haka nan ma'alumin, kun ga ƙa'ida ɗaya kenan. Wa wazanin ma'alumin, da nauyi sananne. Idan abun nauyawa ne a ɗora akan nauyi, ce to zai ba da kilo kaza, ko ta bakin masu kuɗi a ce giram kaza. Wannan awon giram ɗin nan shine asali. To an fitar imma mudu wa imma wazan ila ajalin ma'lumin, zuwa ga ajali sananne. A nan ko dabbobi ana ƙayyade su, ana ɗaure su da siffa, a ce yar shekara kaza, kuma dabban nau'i kaza, yar shekara kaza, ana zuwa da ita za a gane. Bayan yan shekara kaza kaza, nau'i iri kaza kaza, masu kama da kaza, masu kama da duk ana odan su, ana bayar da su. Amma dai ka'idan shi ne wannan nan na mudu ne, anan za a fita sauran ka'idoji. Kailin ma'lumin mana, wazanin ma'lumin, ila ajalin, to babu sauran rikici. Almuslimuna ala shurutihi. Sai a rubuta ka'idan salamin, a gama, a sa hannu, masu shaida su sa hannu, a ɗauko kuɗi a ƙirga ma, ka ce sun cika, ka sa hannu ka karɓa sun cika, masha Allah. Wa yuqalu lahu, ana ce masa wasalafu kenan ko wasalamu wasalafu wahidu. Ina jin maganan yan ɓangare kaza suke ce masa salaf, yan ɓangare kaza suna ce masa salam, duk ɗaya suke. Ko wa yuqalu lahu bai'ul mahawiji, bai'ul mahawiji, cinikin buƙata. Aka san buƙata ce za ta saka ci bashi da kuɗinka a hannu, mai ya kai ka? Ai kaga duk ribar da za a samu, da wacce wancan ɗin zai samu, da wacce za ka samu, gaba ɗaya sai ka haɗe, duk naka ne kai kaɗai. Yaushe za ka ci bashi kana da kuɗi? Ana ce masa bai'ul mahawiji. Imma as-salam wa imma as-salaf wa imma bai'ul mahawiji. Saboda mutane da an zo kan buyu'a wa fa kurumcewa yake, domin ba binta ake ba. To wannan naharu mun gode, Allah ya saka masa da alheri. Sai mu koma ila ajalin musamma. Yana cewa waqatun muhaddadun bil ayyami aw ash-shuhuri aw al a'wami, sai inda mutane suka gamsu. Ni dai abin da nake maimaita mana, nake daɗa maimaitawa, wannan abu yana bukatan gaskiya, ina da bukatan amana. Idan aka ce mutane maƙaryata ne, in aka ce mutane ba su da amana, in aka ce mutane ba su kamewa a addini, to wannan mushkila ba za ga alherin ta ba. Ba za ga alherin ta ba. Yi isa mu ga addini, ga tsari, amma ba jama'a, ba halaye, ba tarbiyya. An iyakantar da shi da kwanuka, a wace kwana kaza. Ana iyakantar da shi da watanni. Kai, saboda buɗe cinikin bai'ul mahawiji ana yin sa shekaru. Shekara kaza da ai kaza. Shikenan. Ina ma Idris na nan, ana iya sayan kashu na shekara kaza. Ko gashi kuma kashin na daɗa tsufa, yana daɗa yaya ko. Sai ce to bana ya sai kashu ɗin buhu 100, baɗi ma buhu 100, baɗi waccan ma buhu 100, waccan ma baɗi buhu 100, waccan ma baɗi buhu 100. Nawa? Biyar kenan ba dai. Ko? To kaga 500 a yanzu aka baka 500, waye san gonan da za ka yi ta kashe? Za aka baka 500 gaba ɗaya, sai dai in kai na mutanenmu, kaga kuɗi tirmis a banza. Daga nan ka ɗiba, ka ba, ya ɗiba ba kai ne ba yanzu kuma. Ya ɗiba ya ba maroƙa, ya ɗiba ya ba ‘yan mata, ya ɗiba ya ba masu shaye-shaye, ya ɗiba ya aikata kaza, ana halaji ɗan halaji. To nan ko nan ne za ka kuɗin su ƙare a zo ba ka shi. Amma akwai Allah a zuciyarka, akwai amana a zuciyarka, malam za a samu riba.
A ƙarshe sai ka yi arziki kenan.
Asara idan misali Allah bai kawo yanayi ba.
Ai na wannan ai dama ba noma aka bashi ba. Masara aka saya kawai ai. Isa ba maganan tsautsayi ma. Masara za ka kawo masara. Misali in kashin ne wanda ka tambaye ne a kansa, kashin za ka ba maganan tsautsayi a wannan. Masara aka saye ta a hannunsa, yanzu abun za ka sai masara a hannuna duk da riba noma nake ba. Cinikin masara kawai za ka yi. In sayar maka da masarar bana da ta baɗi da ta baɗi waccan. Ko ka mutu zan bayar a gida.
Idan ya kasance farashin da canzawa.
Eh, yo dama ciniki ba mu kaya sa ne wai na faɗuwa kuma yi. Ai ba magana ka san ciniki ba wayo. Tabbi ba ku karanta igasa ba ko lokacin da aka karanta igasa hatta akwai ciniki in ka ga za a iya ne wannan ko za ta gano? Aliyu, in ka fuskanci abun da zai sakku, ka gane ko ka fuskanci ko zai daga, ba zai ya za ka iya buga su sai misali in abun zai sakko sai ka je sai ka karɓa da yawa. Ya zama na bana kaza, na baɗi kaza, na baɗi kaza. Ta inda duk yadda za a yi ba za ka ceto ba, in ya gudu ya warware cinikin shi ne a ciki. Ai akwai wannan ba a taƙaice dai ma dai tambaya dai amsa kada mu fitar da mu maudu'i cewar ba maganan asara dama cinikai mu kaya sa ne. Wa in ko na shekara ɗaya. Yanzu wa san abu yadda masara ta za ta zama baɗi. Ba abu mamaki dai ta zama 20,000 20,000. Sai dai ma amma da wuya. Amma ina ba asara shi wannan salon ba asara. Ba asara ba mudaraba ne ba. Alaji mudaraba ne ake asara. Amma wannan ba asara kuɗi aka baka dindi. Kuma sannan dubara ka saya a kai riba kawai ake so a ci. Daga ba maganan asara. Mutum ko dai ya riƙe kuɗin nan da kyau ko kuma kawai ba ma yadda za a yi dole ne ya je ya zo da masara ko ya zo da kashin. Ina nake a nahar ne ko a sama? A sama dai ko? Manna na gama ila ajalin musamman waqatun muhaddadun bil ayyami aw shuhuri aw al a'wami. Bil adali kalman bil adali ay bila ziyadati wala nuqsani. Hey, don ba za ka ƙara ba za a ce a to yanzu ai ka gani masara ta faɗo ƙara min ce samu. Nuqsanin to ka rage bin babu shi wala gishi. Saboda haka nan dole irin nau'in masaran sai an faɗi irinta. Don yanzu mai harkar masara zai iya ce maka ga mai kyan ga mara kyan, duk inda za a je zai ce ga mai kyan. Mai kama da kaza, mai kama da kaza. Ai
Wanda aka ba shi kuɗin
aka bashi
wajen sarrafa na akan zai kawo hatsi.
Hatsi. Eh, ba hatsi mu je hatsin ma. Mun yi ta masara.
Zai iya juya kuɗin kafin buƙatuwar kamar yanzu misali ana sai da raguna. An ba shi kuɗi ya siyo ya noma.
Zai je yi noma, ya je ya sayo raguna, yana iya abin da ya ga dama da kuɗi. Wanda ya ɗauki kuɗi ya baka ba ruwan shi da kai, ba yasa aka ce maka ba asara ba. Yanzu misali mutum aka damƙa masa wa'annan kuɗi ya ga a ai ko ga Ramadana ga babbar sallah ta doso. Ya san inda zai je lodo raƙuma suke dabbobi ya kawo ya ci riba ya koma. In ya ga dama ma a kaka ya iya sayo masara. Ba sai ba lalle ne sai ya noma ba. Iyakaci an ce a jimada ula 10 ga jimada ula za ka kama masara. Ba ruwana inda ka je ka samo hatsinka ko ka samo masararka, kana da gona ko ba ka da gona duka ba dalili ne ba. Ni dai na gamsu da kai. Ga kuɗin buhu kaza. In ka ga dama kaga kasuwancin kila ma ya fi wannan ka je, amma fa akwai riski a wayan dabbobi. Ka ebo dabbobi aka yi accident, Allah kiyaye. To ba fa ruwan mai masara. Ba maganan ka nuna masa gawawwaki, kai ma da kyar kasha. Ya zo yi ma jeje yake saura wata 2. Nasarata. Haka. Kuma za a yi abu na biljitti, ai ba ma maganan kayi accident, ba ruwan shi da kayi accident. Danginka ba sai da suka sa hannu.
Ai wannan yasa mutane ke tsoron hulɗa da kuɗi yanzu, saboda ba tabbas, ba a ɗauki kuɗi bakin komai. Mutum ici ma kuɗi bai ɗauki bakin komai ba. Zai ci ma kuɗi ya samu bokansa ma ya ce masa kai rabu da shi ka biya a lahira kaji. Kaga yadda abu aka binne bakin magen nan bata taso ba, to sai dai a lahira. Wani kuma ka gani ta tashi. Haka.
Wannan zai shiga shi kamar da ake a ƙauye. Inda mutum da ke tare da wanda kuɗi ke ya ba shi kuɗin buhu biyu zuwa kaka ko buhu.
Buhu nawa?
Inda mutum da ke karɓi na adadin wasu buhuna daga hannun mutumin da yake da kuɗi na ɗan kasuwa.
Eh.
Sai su yi ciniki kusan cinikin nan a ga kamar.
Zai kawo masa masara. Ai an samu jinkiri. Kuma masara da masara ai da budda ya dambe ya
A za su karɓi kuɗi.
Kuɗin masara. Shi da aka ce sai dai su juya su maishe shi salami. Salami za a maishe shi ga salami mun baka oda. Za ka zo mana da kaza. Amma da shi haka shine wannan. Amma a ce an sai masaran da kaka za ka je ka kawo na, ai wannan ma bata taso ba. Tunda in dai aka ce ciniki sai hannu da hannu. Ko da kuɗi zai ɗauki kuɗi ya bashi amma masara isa yanzu to bashi ko kuma dole da mai shi salami. Kila rashin salamin ne suke wannan. Rashin ba a sanar da su ba. Idan aka samu irin wayannan almajirai abin da za a ja hankalinsu a nuna musu a ruwan sanyi za su fahimci wannan.
Shi in yayin da suka yi farashi sun sauƙi duk arhan shi.
Eh?
Yayin da suka yi arha suka yi ciniki.
Eh, maganan arha ba ta taso ba, ba mutum ne ya saya ba. In abun da in dai har sai ya yi sai misalin ga ta yanzu ana sayarwa 50,000 ko sama da haka zai je shi 20,000 20. To ya za mu sai karɓa? Je ba kwadai haƙura ba? Haka ne tun da a fili aka yi wa mutum. Illa ce wannan bai da tausayi. A ce kai bai mata so ba ya ma za a yi 20 20 ba sai ka haƙura ba. Ko yunwa za ta kashe ka. Saboda kana ku bari wannan ka'idojin ba ku ga ina bin karatun a hankali ba. Me dalili? Ka'idojin su shiga ƙwaƙwalwa. Saboda don ana aka ce wala gishu a masarar kenan ko a hatsi. A tiyale ko a yi wani wayo ba shi bal bil haqqi wal insafi. Gaskiya za a yi da kuma adalci. Wala ya aba. Sai kalmar la ya aba kusan kalmomi ke fassara mana. Sai kuma ya fitar da kusan ma ya fitar da hukuncin. Mu ne muke tsallaka ya mu fitar da hukuncin. Ai dai la yamtani allazi yuhsinu alkitabata an yaktuba. Ainihin wanda iya rubutu kada ya ƙi ya rubuta. Rubutun nan kyauta Allah ya baka shi. Nawa ka biya Allah ya koya maka rubutu? Za ku shiga tare ga wannan Allah bai bashi basirar rubutawa. Ko ya iya rubuta bai iya shirya ma takardan da za ta shiryu ba cuce shi ba. Shi wannan wata ni'ima ce daga Allah ba su wayon rubutu ‘yan kaɗan ne, musamman ma rubutun da ke da ma'ana ba rubutawa kawai ba, ya rubuta sunansa. Sai kalman gaba waliyum lillazi alaihi alhaq. Kaga wannan li'anna imla'ahu domin imla'insa i'tirafun minhu. Ainihin na karɓi kaza, na karɓi kaza tunda ainihin haƙƙi shi ke da haƙƙi ko ainihin ya faɗi da bakinsa. Wa iqrarun billazi alaihi tabbatar da abun da ke kansa ne min alhaqqi. Rubutun ka ne gashi an rubuta an karanta an karanta kuma kaji an baka ka karanta ka nemo wanda ka yadda da shi ya karanta. Duk ya karanta ya sa hannu a kai shikenan ba dama wani wayo ya shigo. Yanzu mu akwai abin da ake yi wanda dole ba za ka iya gane addinin musulunci ba. Yanzu nan mutum zai sai abu ya gama ya kwashi rabi in ya dawo zai kwashi sauran wace kaya ya tashi. Ko? Aka ƙarshen shari'a ne. Na saya ka sayar min na kwashi rabi na dawo zan kwashi sauran ka ce a tafa da hankalinka ka sayar min da hankali na na saya. In ka ce za ka kai shi ƙara ɓata lokaci za ku yi ta yi. Ku yi ta kaje ka dawo. Don ka yi ka ce masa Allah ya isa ka ɗebi kuɗi ka cika masa. Amma idan aka sayar ma da abu ka saya ka ware shi gefe To babu dama a ce maka kaya ya tashi. Kuma na jin annan na ma da wuya su yi haka, wa'ancan masu jajayen kunne. In dai riga ya sayar maka, zai gwada maka shi bai gaskiya ne, wanda kai ku musulmi ne ya kamata ka yi haka, ibada ne a gare ka. Ibada ce a gare ka kai. Wala ya bakhas minhu shay'an, bai rage komai daga gare shi. Ma'ana kada ya rage komai daga wanda abun din. La yanqusu min ad-daini, bai rage bashi alladhi alaihi shay. Walau qalla kafalasin, irin kwandala, wali yadhkuruhu kullahu, duk abun da ake bin nan nashi ya faɗe shi a rubuta shi. Sai kalmar safihan aw da'ifan. As-safihu shine alladhi la yuhsinu at-tasarrufat al-maliyya, bai iya tasarrufin dukiya ba. Wad-da'ifu shine al-ajizu anil imla'i, wanda bai iya magana. Kal akhras, kaman kurma, aw shaykh al-harimi, ko tsoho, galiban idan mutum ya girma ya kare kirkice. Waliyuhu ay man yali, wanda zai diji amrahu, wanda ke ɗauke da lamarinsa. Kaga a nan in abun ya faskara gaba ɗaya sai ka ɗauko lauya. Ya zo yi magana ta inda kada cuce ka, ka gaya masa dukkan komai, ya riƙe dukkan komai, ya faɗi dukkan komai, ya karanta maka duk abin da ya faɗi. Shikenan shikenan, to fa ba janyewa daga baya. Wa yatawalla shi'unahu, ya riɓe jibinci lamarinsa, li'ajazihi wa qusurihi. Sai min rijalikum. Kaga kalman farko aka ce lalle ne adala, amma almuslimina al-ahrari dun al-abidi wal kuffari. Kalma da kalma. Ba yadda za a nema shaida. Saboda haka nan ya'yaye banda bayi. Kuma musulmai banda kafirai. Wanda kafiri kafiri dai ana neman akan yi amfani da shaidarsa, amma sai an shiga rintsi. Wasu ‘yan wurare ne wayanda ke malaman fiƙo sun taɓo su, nan ko ana maganan ummahatu ne. Asali ake magana. An tadilla idahuma, an koma matan nan. Ma'ana tadilla tansa, ana kiran bata da cewa an tadilla kada ɗaya su taɓata, a'a tansa ɗaya in ta manta, aw tukhti an ta li qasari idrakiha. Sai ɗaya ta tayar da ita. Wala tas'amu kalmar la tadjaru aw tamallu min alkitabati walau kana ad-dainu saghiran malako mabalaghuhu. Wato kada ku ƙosa, ku ga akwai ɓata lokaci, ai a gama yanzu wannan akan ɗan abun ne za a zauna dinga wani rubuce rubuce, wani a ce dogon turanci ko dogon larabci, wannan duka ai abu a gama ko tafi inda za shi. In rikici ya taru ba ita so bai da kan gado. Aw tamallu ko ku ƙosa ai dai min alkitabati walau kana ad-dainu saghira mabalagu. Muna gudu mu rubutu, muna gudu rubutu, kuma wallahi mu tsaya mu dinga rubuta abubuwa alheri ne a gare mu. Da yanzu ba abu mamaki ne kaga mutum ba takardun gidansa a aljihunsa. Ina takarda ke gata? Nan ya yage, nan ya yage, nan ya yage. Yadda ya ciro ta aljihu ko tausayi babu. Kana miƙa masa sai ya kudundune ta yi ninka ta haka, ya sake ninka ta yi lankwasa ta yadda zai sa ta aljihunsa nan. Inda tsautsayi ya wanki da ita. Ai zan ɗauke ta, ai zan ɗauke ta. Takarda na da muhimmanci. Dole ka ga ai isa hukumomin mu sun sani suna ɗaga mana kafa kan takardu. Amma yadda ka'idar ta zo malam, takardu na mushkila ce. Babban mushkila. Su kuwa in can suna bin abun su cap da cap. Suna jin magana na sama da su. Wa aqawam ko lishahada. Rubutawan kenan shine ko? A aqasatu inda Allah ko? Mana a'adalu fi hukumillahi wa shar'ihi. Ai malam sai ran da rubutu ya kuskure ka tukuna, Allah ya kiyaye ranan gane karatu. Ranan gane karatu ba nakan ce haka, nakan sha wahala ne, wani abu ma ban iya fita. Amma ran da aka ce rubutu malam mutane ne fa kana zaune da su sai ai ma wayo.
Ai ya kamata abun na ai kaza ko ai kaza ko a sai kaza a sai kaza kaddara kaza kaddara kaza. Haba mallam, sai tafi kawai cigaba da aikatawa. Na ga me isa na ga an yi kaza an yi kaza, don me za a yi kaza ban da labari? Ce ba na zo na gaya maka ba, kace in ci gaba. To maimakon ku zauna ku dinga faɗa, ka ce to ba komai, gaba ta fi baya yawa. Saboda kana duk abin da sai ka sanar, saboda akwai mantuwa. Sai ka sanar duk abun da na taɓa faɗi da baki to na sauke shi, sai na baka takarda. Duk wanda izo ice maka na ce kaza, in nuna maka takarda. Don in ba haka ba za ka daina asara ba. In ya zo ya ce maka ai malam ya ce ai kaza ai kaza ai kaza, shi ne ce to dan ba ni takarda. In kuma ba haka ba, ka yi a kuɗin. Ka yi a kuɗin ka. In aka baka takarda ka je ka manta ka kwaba abun da ka kwaba nan kuma kanka. Ko a ce sai a waye gari wannan izo ka bashi takarda, wancan izo ba ka manta ka bashi takarda. Wannan horuwa ce za ka horu. Za ka gane kurin ka laifin ka ne. In ka ba da takarda dole ka yi mata fayil. Duk abin da ya taso ba gaggawa. Wani lokaci sai ka ebo littattafai, wannan a kafaɗa, wannan a hannu. An tambaye ka jiya da bashin tambayar kan zo kaza kaza da menene, wata kwana ka ganta ka maimaita ta sau 20 ka samo kanta da kyar kakka manta ta, a lokacin zai tare kai ce maka ana son za a yi kaza za a yi kaza, ce ba nan ne lokacin. To in mun je wanke in kun yi kun yi wa kanku, wani ba ruwa. Ba a taɓa zo a same ka a nitse, an san ƙirƙirar ka za ta yi yawa. Ko kawo kai jibge shi. Ƙwaƙwalwarka a lokacin ba ta iya aikin da za ta yi. Don haka rubutun na aqsatu inda Allah, wallahi aqsatu hatta indana. Wa aqwamu lish-shahada, shi yafi ƙarfi a shaida. Athbata laha wa aktharu taqriran li'anna al-kitabata la tunsaf wa shahadatu fa tunsa. Aw yamutu shahidu, ko shaidan ya mutu, aw ya gibu, duk ita fi ga shaida a nan. Mutum da ya shaida su ne waɗanda irin cinikin wace dai bulotin an sai da shi lokacin wane na nan, wane na nan, amma wane ya mutu, amma ƴaƴansa suna nan. Kaga da takarda shi za a yi ana wannan. Amfaninmu ne amma na rayuwar duniya, addinin musulunci na wayar da kawunan mu, na nuna mana yadda za mu yi rayuwar da la darara wala dirara. Kai wani lokaci ku yi ko da abun bai kai ba don ku samu. Ba ni rancen 1000 ce rubuta. A rubuta 1000 rana kaza ga watan kaza zan biya ka, ba dan komai ba, kai ka san kai ya fi ƙarfin 1000 a hannunka, amma a rubuta, a rubuta saboda ka koya, ka samu fayil ɗinka ka ajiye. Duk abun da ya taso ga mashakilul sai ka ga sun yi yawan da ka manta, kada ka buɗe fayil a nan, in an ji ba wancan ma ka buɗe masa fayil, wannan ma ka buɗe masa fayil, fayilolin sun yi yawa ka rasa ma wanne ne ka zuba a kowanne. To haka ala ayyati halin wannan dai su wa'inda suka sani sun sani. Mu ne lamarin ke gasa mu masu fara leƙuwa mu shigo cikin duniyar yanzu, mu shigo cikin mu'amaloli, mu ke gasuwa. Wa adana Allah tartabu ya fi kawo kusa da ba za ku yi shakka ba. Akwai na harko? Rawa Abu Dawuda wa Tirmidhi anna awwala man jahada Adam, wanda ya fara gaddama Adam alaihi salatu wassalam. Id arahu Allah ta'ala dhurriyatahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa zuriyarsa, maza da mata. Fara'a rajulan, a cikin su ya ga wani mutum azhar mai haske, kenan kyakkyawa, saƙi an nuru, haskensa ɗagawa yake. Fasa'ala Allah ta'ala faƙala, yake tambaya Allah wannan yaron goma fa. Yace innahu Dawud. Faqala rabbi kam umuru, ya Allah am shekarunsa nawa aka bashi? Kala 60. Kala fazidhu min umuri, ɗebi daga shekaruna ka daɗa masa. Kam ya bashi? 40. Kaga zai shekara 100 yanzu.
Liyakmila lahu mi'ata fazadahu. Wa kana umru Adama kam? Alfu sana. Wa kataba Allahu dhalika fi kitabi. Kaga Allah ya rubuta, kaga Allah na rubutawa. Kun san baya mantuwa shi. To amma ana rubutawa don mu koya. Don zaka ga abu ba za ka manta ba, ka aje abu ka neme shi sama da ƙasa. Mana ya ɓata. Fi kitabi. Walamma asha Adamu wa hadarathu alwafat, mutuwa ta zo masa, ashe yana girga kwanukansa. Kam? Alfu. Alfu. Qala rabbi, aka zo zai mutu, mutuwa ta zo ta same shi. Yace rabbi baqiya min umri 40 sana. Sauran shekara ta 40 ya Allah. Fa qala Allah ta'ala alam takun qad wahabtaha li waladika Daud? Ba ka ba wa ɗanka Dawudu ba. Kaga nan ana cewa kaka yana cewa jikarsa ɗan shi ne. In dai namiji ne to ɗan shi ne. Fa hajja fajahada Adam. Adam fa ya fara lissafi. San kaza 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 ya Allah. Fa akhraja alkitaba, aka hiddo da littafi. To saboda kana ko ba komai duk abin da za a kula to bala a rubuta. Za ka yi mamaki sai in ku Hausawa za ku yi miti. Allah dai ka sa ne. Na Islamiyya kada wani ce da shi nake. To na Islamiyya su da su nake. Malam za ka ga ba mai littafi a ciki, ba mai alƙalami, ba mai biro, ba mai exercise. Ko Malam Musa kana kula? Kowa haka zai zauna daga shi sai dai ci kwalliya zai zauna. Sai kuwa ya zauna. A ce a'a rana kaza aka ce kaza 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 wannan yaron kaza za a yi masa. A'a ai kaza kaza aka yi. To ni ina ganin fa kaza da aka yi kuskure ne. To kaza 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 a yi ta gaddama ƙarshen a yi mitin a gama babu wani abu kafi, babu wani abu yanzu, ba wani abu da za a nema a gaba. A ƙare da gaddama, a ƙare da kaza, kai wani sai ya kama yadda makarantar za ta rushe gaba ɗaya. Amma ka yi mitin da waɗancan ƙabilu. Ana shigowa cikin mitin za a ga mutum da fayil. Maganganun da aka yi bara, da na bara waccan, da na bara waccan, duk suna wannan fayil ɗin. Saboda haka nan idan ka ce masa za a yi mitin baka gaya masa ba gobe za a yi mitin, za ka kamar mutuwa ce ta zo masa. Sai ka ba su haƙuri ka ce haza ijtima'un tari'u. Hasabar ikhwan nuqaddimuhu irtijalan hakaza. Al'amru kana la budda minhu. To sannan zai ce to fa ina takarda ina yanzu zai koma ya sayo full scope ko ya je nemo aina alqalam aina wane ne, bai taɓa yadda ya shiga mitin babu biro tare da shi da takarda. Sunansa wannan mu namu ne za a rubuta, sai ce ban aro da Allah rubuta sunana, an ce ka sa ka yi ka halarta, ka sa hannu ka halarta, ce ban aron biro. Kaka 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 ya sa sunansa sannan kuma ya sa hannu. In kuma an riga an rubuta sunan kawai ya sa hannu. Shi ke nan fa tsakaninsa ta takardar. Kai ma an ka gaji wannan takardar da ka rubuta ka nemi wani wuri ka yadda ita kawai. Kaman ka ce kai mu daina mitin ɗin nan bai da amfani, ɓata lokaci kawai muke yi. Amma in ka zauna da wa'yancan malam, iya shekarun ko zai ce maka ga ran da aka kafa makarantar, ga mitin ɗinmu na farko kai kace kaza, kai kace kaza, ga lokacin malam wani ga abin da aka yanke, ga lokacin wannan matsala ba sabuwa ba ce ba tsohuwa ce, ga kaza ga kaza ga kaza. Ina zaton kila in ba sa'a ba har kanta ƙasar da jihar Alhaji Shehu haka ake yi. Ba sa yi. A ajiye abu. Amma masu hikima ne suke sauran sai dai yanke riga sai zo a gaddaba da shi. Ya fita. To ko kago dole ne aka tashi aka fara ba da point daga wuri kaza zuwa wuri kaza, daga wuri kaza zuwa wuri kaza, dole sai dai ku yi shiru. Sai dai na yau ko a dinga gaddama da mutum haka kawai ya zo ya rasa abin cewa. To dai ku duba wannan tarihin da ya kamata ya zama mana wazi. Kaga yana da muhimmanci abin da ya shafi rubutu. Annabin Allah kansa ya manta.
Aka waye gari yana rigi, ina cewa Allah sauran kwana na shekara na 40, ana ka ba wa ɗanka kwanakin nan. Ina in Allah ai to ni yaushe aka yi wannan lamarin ɗin? Aka ce a yi shiru, ga takarda. Na rubuta an aji. To ka san ko tabbas wannan abun kuwa sai ya same shi. In dai har bai ɗauki mataki ba, bai ɗauki izna a wa'annan abubuwa ba, dole a rayuwarka kana da kundin waje, kana da kundin inda ka roro abin da ka roro za ka ɗauko shi ka ajiye, kai menene ka cire ganda da shi ne bambancin mai rubutu da mara rubutu. Fa akhraja alkitaba wa qad shahida alaihi almala'ika. Tashin hankali. Mala'iku sun sa hannu. Illa anna Allah ta'ala waffa li adama alfu sana. Sai dai Allah ya cika adawa ke to ga sunan an baka, kuma ɗan naka shi ma an ba shi 40 ɗin. Allahu kari. Komai gashi nan, kai da kake neman 40 ɗin nan an bar ma 40 ɗinka za ka yi su. Shi kuma wancan da aka yi masa ainihin wannan alkawali baya wurin lokacinsa bai zo ba, shi ma an ba shi. Amma dai kaga karantarwa ai ga mai hankali ta ishe shi haka. Li adama alfasana wa li Dawud bi'a. Yace naqalnahu bil ma'ana, wannan magana mun ruwaito ta ne da ma'ana don a can inda take tana da ɗan tsawo, tana da bayanai, tana da kaza, tana da kaza. Kawai gaya abin da ake so a kawo mutane su san muhimmancin rubutu. Duk abin da za a yi a rubuta, a sa kwanan wata, a rubuta, a sa kwanan wata. Sannan kuma an yi na abun sa hannu ne fa a tabbatar da an sa hannu. Don mutum ana iya rubutu da shi komai a yi gaba da shi bai sa hannu ba, ba ruwan shi. Da ka bai sani ba an je an shirya takarda ne ba yana. In ana mitin an yi kaza kaza kaza, idan ba a samu wannan huduru ba yana iya cewa ka bai halarci mitin ɗin ba. Shi tsakanin da Allah lokacin baya nan da aka yanke wannan maganar din. Don haka ya ma za a yi an zalunce shi. Dan kuma akwai wata takarda kaza haka, kaga shi isa jarrabawa duk yadda za a yi ɗalibi kan yi jarrabawa sai ya sa hannu. Yana iya cewa ka bai yi ba. Sai a ɗauko huɗu. Sai dai ka san inda takardar ka tafi, kai ka yaga ta ko kai ka menene, in ka yaga ka yaga a banza, in ka yi menene ka yi a banza, sunan ka dai an riga an samu sunan abun nan. Sai dai a sa maka kawai baka jarraba ba. Kuma waɗannan takardun dole a riƙe su, a ɓoye su, suna da muhimmanci. Ba da yana ganin ana tattarkata takarda, yaran ma na da waje kada sun zubar da su. Ba komai manta da su. Shi je ta ba a manta ba. Shi ma an taimake shi. Aqrabu Allah ta shakko, shi yafi kawo ba za ku shakka ba, bi khilafi shahadati biduni kitaba. Tudirunaha bainakum ay tata'atawnaha. Kuna bayar da dila, ana bayar da kuɗi, ana menene. To in wannan ne alba'i'u ya'ti albida'a, mai saidawa ya ba da dila, wal mushtari ya'ti nuquda. Wannan fala hajata ila kitabatiha. Sai dai dole tana buƙatar receipt. Wala haraja aw ithm, babu laifi ba zunubi yatarattabu alaiha. Wannan sura aya dole a ce mata ayar mu'amala. Dole a yi mata karatu na musamman. Wa ashidu idza tabayatu. Ai idza ba'a ahadun ahadan. In ɗaya sayarwa da ɗaya darar gida musamman. Musamman manyan abubuwa kenan. Au bustanan ko gona, au hayawanan ko dabba. Yashhadu ala zalikal bai. Ya shaidar da wannan cinikin. Wala yudarra katibun wala shahidun. Ai bi an yukallafa ma la yaqdiru alaihi. A ɗora masa abun da ba zai iya yi a kansa ba. Bi an yud'a li yashhada fi makanin ba'idi, a wuri mai nisa. Ya shiqqu alaihi aw yutlabu ilaihi, a nema gare shi an yaktuba zuran, lalle ya rubuta ƙarya. Kamar misalin wa'anda za a ce to yanzu wani lokaci za ga hatta ɗa ina wa uba haka. Ga wannan abu an ce ɗa je ya sayo 1,000 ne, shi kenan ya je ya duba ya zaga 1,000 ce to yanzu abin da ake so ka sa min 1,500. 1,500. Zan sai guda 1,000. Kaga 500 biyar sau 1,000 shi kenan ya yi kuɗi.
To daga nan shi kenan sai a rubuta haka, gashi nan a receipt haka, amma ga abin da aka bashi 1,000 aka bashi, shi ɗan ne ya wuce da wannan, ko manaja ne ya wuce da wannan, ko ma'aikaci ne ya wuce da wannan. Ya za a yi idan da ka gano an yi haka ka sake da mutum? Wai yanzu ana cewa akwai wani cin hanci da aka yi shi mai lasisi. Mutane kamar sun gane shi amma ba gane shi ba. Idan aka zo yanzu ka sai abu a hannun mutum, in dai aiko ka aka yi, ka saya ka gama, tunda dai an san ba cin hanci. In ka gama shi kenan, an kai ciniki na 500,000 sai ya kirgo kamar 20,000 ce to ga hakkin ka. Kaga gobe ai sai yadda isa, duk yadda ya baka shi kenan. Haka ake yanzu. Ban gano haka ba sai ran da na aiki waliyan Allah. Waliyan Allah zan ce musu a sarari. Sai dai fatan da nake musu Allah ya mai da su waliyan. Suka je suka kai katako suka sayar. Saboda katakon nan ba zai daɗe ba ya ɗauko lalacewa. Aka ce a sayar da shi wala a sayo sabo a ajiye. Don ran da bukatun mu ta tashi, tunda mu ba ma sayar da kaya. Ce eh din kun yi hikima. Suka je suka sayar, suka sai katako suka gama. Shikenan mai katako sai ya ɗauko 20,000 da menene sai ya miƙa masa, to ga hakkin hukuma don masallaci. Hakkin mu, mu fa aiko mu aka yi. Sai ai hakkin ku ne, ya ga ai kawai wannan ba tambaya kuka yi ba, kyauta aka ba ku. Ai ba cin hanci ne ba. Suka tarkato da kuɗi da suka ce gashi malam mun je an ba mu kaza, a sa shi cikin masallaci. To me ya cin hancin ba wannan ba? Yau kai ɗan adam mugu ne. Ɗan adam sai dai Allah ya isa. Ya zo ya sai, in ya saya wanda wakilinka da kasa in ya saya a hannunsa ya gama sai ɗebo kuɗi ya bashi. Kaga gobe in ya dawo ya sayar masa araha. Sai isa za ka ga kana canza mutum a abu, bala'i sama da ƙasa sai ka ga tana shirye-shirye za ta faru. Saboda menene? Asiri zai tono. Kana canzawa za ka ga rikici ya taso, ya fara gaba da wanda ka canza ɗin, ya fara neman sa da sharri, ya fara shirye-shiryen alkaba'i, ya fara baƙaƙen maganganu. Ina gaya maka kana ji zai dake shi. So in ba don akwai wata munakisa a ƙasa ba, mai na fushi?
Kamar shekaru 60 da suka wuce, an yi wani ma'auni na idan an ga an yi kayan awo a wajen sai ya ba ko wannan ma ya kama da wani kenan.
Eh. Eh, shi ne mana. Tunda menene baka ga ba ko zakka idan mutum na kai zakka a gidan da ake bashi tukuici. Sau da dama za a ce kai wa alaran makaraje baya sadaka matsiyaci. Sai kai gidanmu kai wa malam wani kawai. Ta ai irinsa ne. To ni mamakin da nake da ya zama isa nake cewa ba ku gane ba. Wallahi ba ku gane abin da nake gaya muku ba. Barin ba ilimi na. Ai kana aikin mutum. Alhaji. Alhaji Shehu. Kana aikin mutum. To idan ka aiki mutum shi ɗin nan in dai kayan gwamnati ne kake shugabanci ko kayan menene haka ake irin wannan kasuwanci. In ku ba haka ba da duk ka canza shi to kuwa sai ya ji. Dan asiri zai tono.
An ba a aiki mutum ya je ya karɓi wani abu sai ya takura mai da sai an sa.
Eh. Babu takurawa. Shi ne dai ke so ya karɓa. Eh, mugun cin hanci ba. Ai kawai ka ce a'a, dan na karɓi wannan na kai gida za a yi min faɗa. Sai yasa ina yabon wata kabila sai dai na san su ma akwai matsala amma sun fi mu kamewa. Yaro ne na same shi mala a cikin su ina cikin ɗan ƙarami na ce masa to ba ni kaza akan kaza kaza ni ma ga kuɗi ishe a'a babanmu ya ce duk abun da za ka karɓa kan mu karɓi kuɗi. Sai na ce masa kaga ka yi shiru da bakinka ka ɗauki kuɗin ka sa a ciki. Kawai ka yi shiru a matsayin nasa ya sai ya ce malam ai ya hana mu ƙarya. In ya ɗauki abu ya sa a cikin dukiyar babansu ya yi ƙarya. Kuma duk an tara su an yi amana tsakaninsu da babansu ban da ƙarya. Duk abin da mutum yake kaɗi ƙarya.
To saboda haka nan a yanzu in na sai wannan ga abun ina son shi, to ina kallon yadda za su ɗauko kaza su bani, ni ba na so. In je in yi wa baban magana in gamsar da shi da ayoyina da hadisaina, ba zan iya gamsar da shi ba. Sai a aikin ka muke. Karɓi kawai. Ko nawa kake so za mu baka. Sai na samu ɗan in shirya da ɗan ya dinga karɓan kuɗin yana sawa a kuɗin baban. Sai ce wallahi ba zai karɓa ba, ba zai iya ba. To ko don menene gashi bai sani ba, ai kuɗin sa nawa? Ya ce ai na yi ƙarya malam. Ni ma na yi tsohon tsohon. To yaushe za a ce wancan sun fi mu tarbiyya? Duk abu kaya na an ci min kyauta. Ina neman sun kai 100 ko 1000 a yi min kyauta. Na matsa kuɗin a karɓa a sa a cikin jariyar su, a darkar da su kuɗin a yi abun nan ɗinsu a ciki, ce a'a ya yi ƙarya in yi haka. Sai Allah ya baka yaya. Mama Allah ya ba mu. Shi ba zai karɓa ba, ba zai yi wa babansa ƙarya ba, sun yi da babansa kaɗai ƙarya. Sai ki ce wani Abdulkadir. Aw ya taluba ilaihi an yaktuba zuran, a neme shi ya rubuta ƙarya. Wa har akwai wasu masu da wayo sai ce to yanzu abin da za a yi na baka shi ɗin ka rubuta kai da Allah. To ya aka yi? Kana ciki da kai da shi. Bari baka shi ɗin ka je can ka rubuta abin da kake so kai da Allah. Ya ce ba ni. Malam kana cikin barayi. Kana cikin zaka tashi gobe kiyama a cikin macuta. To ya za a yi sai je ka bar wannan cinikin. Sai da wani ke faɗa mai ce wallahi malam in dai ka'idan ka za a yi ba za a yi kuɗi ba har abada. Wallahi kaza ga yadda ake yinsa, ga yadda ake yinsa, a kaza ga yadda ake yinsa. Ya lissafto min abu ya fi 20, ice wallahi amma kai ka'idar da kasa ka'ida kaza ka'ida kaza ba za a yi kuɗi. Wannan ce to mu zauna mu zama matsiyata mu sayar da kayan. In dai ba za mu yi nasara ta gaskiya ba to wanda a bar abu. Ba sai mu bashi ba. Mun yi abin da muke iyawa. Abin da za ce ma wallahi ba a cin nasara in dai akan wani abin ba haɗa da ƙarya ba. Ban ji ba? Aha. To kai kada idan abin da ake magana kenan. Ai daga nan kuke koya ƴaƴan ku sata. Ƴaƴan ku kaga suna damfara suna menene ta hannun ku. Aw yashhadu bihi. Fusuqun bikum ay khurujun an ta'ati rabbikum. Fita ne daga da'ar Ubangijinku. Lahiqun bikum ithmuhu zunubin sa mai samun ku ne. Wa alaikum tabi'atuhu biyan sana kanku yawmal qiyamati. Shikenan sa aka ce wattaqullah. Ay fi awamirihi wajen umarninsa faf'aluhu faf'aluha. Wa fi nawahihi fatrukuha. Wa kama allamakum hadha kama da yadda ya sanar da ku wannan yu'allimukum kullama tahtajuna. Fahamatuhu ku gode masa bi alsinatikum. Allah na koya maku yadda za ku riƙe dukiyarku, yadda za ku kare dukiyarku. Washkuruhu bi a'malikum. Wasa yajzikum biha zai saka muku da su wa huwa bi kulli shay'in alim. Yana bacci ko? Ina ne inda ba taɓa ba? Ha? Kwata kwata ba karanta shi ba? Kawo shi. Ina yake? Shi kaɗai da ba taɓa ba. Idza ma du'u. Wa akwai mai shi a cikin ku? Kai tashi wannan wallahi wannan baya nan ya wuce ba dai ya gaba ɗaya. Ya dawo, ya dawo muna cikin garin Kaduna. Qauluhu ta'ala idza ma du'u. Dalla ala anna shuhudu ya'tuna al-hakima liyashhadu. Za su zo wa sarki ne don su shaida. Wa dalla ala anna man lam yud'u yad'u lam laysa alaihi an yashhada. Akwai wannan a sharhi. Walakin ina ga wannan tsohon bugu ne, abun na ina can a cikin ma'anar ijimali.
Walakin warada fi sunna at-targhibu fi ada'i shahadati. Kwadaitarwa kan shaida, mutum zo ya shaida walau lam yud'a ilaiha al-muslim. La siyama idza tawaqqafa ala shahadatihi ithbatu haqqin min al-huquqi. Faqad qala Rasulullah khairu shuhudi alladhi ya'ti bi shahadatihi qabla an yus'alaha. Rawahu al-a'imma. Yana cikin ma'anar ijma'i. Ko kuma abin da mai yake da suna hidayatul ayati. Ma'anar aya al-kariba lamma haffa ta'ala ala sadaqati. Kun san magana ta gabata. Wa harrama riba duk ya gabata. Wa da'a ila al-afwi ala al-mu'sir. Ya kira masu kuɗi su yi afwa wa mu'siri. Wa tasadduqa ainihin alaihi ay masa sadaqa bi isqatid daini. Al'amru alladhi qad yatabadaru ila adh-dhihni. Wannan abu zai shiga zuciya, zai rige-rigen zuciya ba abun nan tunani annal mala la sha'ana lahu. Ko haka nan za ka ga abun kamar dukiya ba ta da kima. Mutum ya karɓi kuɗin kan muna muna shi ke da sai ije babu, sai aka ce daga masa kafa, kai aka ce ya kai masa ma, sai nuna dukiya kan ba ta da kima. Don tunanin mu da ce a mutumin nan ya ci kuɗi na yana zaune abunsa sannan kuma a ƙyale shi. Annal mala la shay'a la sha'ana lahu wala qimata fil hayati. Faja'at hadhihi al-aya, sai wannan aya ta goge wancan tunanin inda aka samu to ka'idojin dukiya kafin ta fita daga hannunsa. Ayatul daini al-karima litu'ti lil mali haqqahu. Wannan aya don ta ba wa dukiya haƙƙinsa. Wa tarfa'u min sha'nihi, ta ɗaga lamarin dukiya, fa innahu qiwamul hayati. Dukiya ƙashin bayan rayuwa kenan, ita ce tsayuwar rayuwa dukiya. Fa qarrarat aya ta tabbatar da wajibal hifazi, tsare dukiya farilla ne. In kana da dukiya wajibi ne ka tsare ta daga watsewa. Fa subhanallah, dukiya kana da dukiya in ta watse ka aikata haram, wajibi ne idan baka tsare ta ba ta watse, Allah sai ya maka azaba ka wannan dukiya. Shine wannan wajibi. Ya za a yi mutum ya buɗe shago kuɗin su watse? Sai fa ka yi bayanin yadda suka watse. Kada ka yi zaton hawanka zai sa ka sha. Za a yi maka binciken dukiyan nan ba taka ba ce ba, ka samu jari ɗan miliyan 1 ka je ka buɗe shago, shekara ɗaya ya watse, kai da kai ka zaton an ƙare dukiyar ka ka kashe. Allah sai ya tsayar da kai akan dukiyarsa. Wannan ma sai dai ku ji ko, amma ba a neman ku kun gane haka take. Shi kai wanda jarinsa ya ƙone, wanda mai ne da
Ai mu duka Hausawa ba mu kwanan nan wancan week ɗin da wuce wani iyamuri ya bani in sai mishi waɗansu gida.
eh eh.
Muna ta bincike ba mu tantance ma kai magadan ba. A za a saya, ya saya 40,000, amma muna bincike sai wani bahaushe ya zo. Yanzu haka ya eh, kuma a cikin
Ya biya an soke wannan kenan. To kuma ma gidan na cikin ruɗu ma.
Eh, kuma da muna son mai challenge ma tun da ciniki cikin ciniki.
To. To eh, ƙwarai kuwa.
Shi kuma ba a gama bincike ba, yanzu kuma kafin ya samu wajen sai ya sha wahala.
To.
Tunda muna kan bincike shi iyamurin ya ki ba da.
To.
Amma shi daga zuwa ya.
Shi ina bin wato
Da aka je kotu da an raba musu kuɗi.
To ina cewa wajen sakaci da kuɗi shi abun mamaki ga inyamuri bai yadda ya kashe kuɗi. Shi ku bahaushe ba abu idon sa a rufe tunda an ce za a To ya je biya.
Ya zo ya biya bai ma gama bincike. Shi ne ya ce ni har yanzu ban yi nadama a inda na yi binciken.
To.
Saboda haka in ya saya ya saya, daga baya zai gane aiki.
Zai gane kuransa. Ha, to tunda abu yana nan yana tafiya yana tafiya. To don haka wannan duk abin da ke nunawa fa idan fa kana da kuɗi ba fa kuɗinka ba ne ba. Dai ka sani wani ba zai ce to tunda ba kuɗinka ne ba ba ni suna ni bawan Allah ne ce zo min a Qur'ani inda ka ce a baka. Wallahi ka kawo min aya zan baka su. Na san ba ta. Ba hadisi.
Ni aka ba gadi, kuma zan ci gaba da riƙewa, in ci in sha ba almubazzaranci, kuma duk abun da zan yi taka tsantsan. Saboda haka dan kada kai zaton ka buɗe shago dukiyar ta watse, shikenan an gama. Za ka je kai bayani a gaban Allah yadda aka yi ta watse. In ka yi daidai ta watse, jawabinka ya yi daidai, ka sha. Idan kuwa jawabinka bai daidai yadda Allah ya ce ba, nan kuma ka shiga haru. Ba za ka ce da kai da dukiyarka ba, waye ce ta ka ce, ta Allah ce. Da ta nan ka haɓaka ta, ka saya, ka sayar, in ɗan kasuwa ne kai. Ka noma, ka gyara, in ɗan kasuwa ne kai. Ka kenan ka je kai shuka, gonar ta ƙwace. Ake cewa ko? To ka tabbatar sai ka je ka bayani a gaban Allah. Yadda aka yi wannan tsirin ya lalace, yadda aka yi ta ƙwace, in kana da dalilai za ka sha, in baka da dalilai kuma tsakaninka da Allah. Mutum fa bawa yake, la yaqdiru ala shay. Kun san akwai aiki? Wai tukuna ma kun gane ne kuwa? Abdurrashid. Aiki kake kallo dai waje ba kanka, haka aiki wajibi ne a kanka. Hey, dole ne a kanka. Ko da wani zai ce ka gan shi nan matsolo, ka gan shi nan kaza kaza, matsiyaci, hatta ko layya ake masa fiɗa ya zo ya zauna wani. Ce eh, sai Allah ne ce sai na ga yadda aka yi. In san inda na kai. Eh? Wai? Na.
Kamar yadda sakaci akan watsewar dukiya, kamar yadda sakaci akan ɗaiɗaituwan dukiya zai jawo hukuma, sakaci akan barin shi shi ma zai jawo hukuma.
Eh? Barin dukiya mutum ya bata ta watse. In ya shigar da haram, nan ma rikici. In ya bari ta watse, nan ma rikici. In haddasa kace, in ba da laifi, bai da laifi a gaban Allah. Cike da gaskiya wuka ba ta huda shi. Tunda Allah baya zalunci.
Da sakaci akan rashin rubuta shi ma hukuma ne.
Shi ma hukuma in ta je abin da akwai aku. Shi ma haka, sai dai lokacin da mutum bai sani ba. Ai duk sakaci da mutum yayi, na tsaya na taɓo shi abu ne saboda ya shafi kowa da yawa. Haka wajen rubutun ka sai floti isule kamar yadda wannan yake. Baka tsaya ka tabbatar da gona, sai ka ga an sayar da fili sau uku sau huɗu. Me janyo wannan? Hatta akwai masu sai wani lokaci in an gama takardun komai, in dai irin na mai anguwan nan ne, ƙarshen ta sai dai ka je ka sayo tifan yashi da wane ne, ka zo ka sa a fara haƙan fandisho. Daga nan ka bashi wata ɗaya, in baka je wani ya taso ba kila dai na shi ne. In kuma kana farawa da mai shi a kusa zai ce la la la, me isa ka min fuloti, me isa kai ka je a iya kuɗi ga wanda ya sai da mai. Saboda matsiyata na tsakaninmu. So sai yadda abun da yake ba nasa ba shi fi komai sauƙi. Za ka ga abin da ake maganan gado, wanda zai laba bai sayar da gida, wancan mai laba bai sayar da gida, wancan mai laba bai sayar da wannan. A zo rabon gado su ce kuma sai an raba da su. Ai ta rikici. Fa qarrarat wajib al-hifazi alaihi. To dai mushkilar duk inda aka taɓo akwai nauyi. Wa zalika bi kitabati duyuni, gashi nan da rubuta bashi. Idan kai saka ce ka rubuta aka manta ba a yi kaza ba, kaga fa ka san Allah zai tambaye ka ya za ka ba da bashi baka je ka karɓo min bashi na ba. Kai bari da bayani haka. A to ya za a dole a yi. Ka ɗauki kuɗi ka bayar, kuɗin nan su ɓata baka san ma ka bayar ba, kaga akwai don in sakaci. Ka sakaci a arzikin Allah, kana nufin kuɗin ka nan? Ba kuɗin ka ba ne ba, ka ci, ka sha, ka yi mu'amala, wannan kai za ka yi abunka. Wal ishhadi alaiha, da sa shaida akai. Biman tarada adalatahum, kuduba hatta fa sai wanda mutum ke yadda da adalcinsu. Wa ƙauna shuhudi rajulaini muslimaini hurraini, sharadi uku. Rajulaini muslimaini hurraini. Fa idin udima, in aka rasa su ne rajulun min al-ithnaini aka samu, qamat imra'atani maqamahuma. Maqamahu kai ɗaya mutumin din akwai na hagu. Al-jamhuru ala anna al-yamina taqumu maqama shahidi. Rantsuwa ma na tsayawa a matsayin mai shaida. A matsayin shaida, ka samu shaida ɗaya aka je babu yadda za a yi, sai a ce rantsai ka cika ta.
Ai inin udima shahidu athani qada al-qadi, alqali zai hukunci bishahidi wal yamini allati yahlifuha al-mutalib, mai nema zai rantsa ta bil bayyina, wanda ake neman sa shaida zai rantsa ta. Wa min huna in wujida min ash-shuhudi imra'atani, in aka samu mata guda biyu faqat itabarata shahidan, za a ɗauke ta shaida ɗaya ne, wa zidatil yaminu, sai a ƙara rantsuwa su zama su biyu. Wa qada al-qadi bidhalika. Wa hadha fil amwali khassa, amma banda jini, banda kuma irin su zina. Wannan kenan. Can in mun koma inda muka taso, wastahassa Allah ta'ala, nan Allah ya kwadaitar man yuhsinul kitaba, wanda ya iya rubutu, an yaktuba idza kana fi si'ati min amrihi, in yana da lokaci a labaransa. Wa harrama ala shuhudi, ya haramta wa masu shaida idza ma du'u, in an neme su li ada'i shahadati, an yatakhallaw anha, su zuwa. Wa harrama ala mutadayinaini, an haramta wa masu cin bashi Allah yaktubu duyunahu, su kirbuta bashin su, an haramta musu su kirbutawa. Walau kana saghira qalila. Fa qala ta'ala cewar la tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi. To akwai nahar da barwacin na sanar da shi. Shine ko magana wasta hassa, magana sai da ta zo nan. Mu je wasta hassa. Na'am, idza kana fi si'atin min amrihi, shi kaga menene idza ma da uku abun nan ina zuwa ina na gama da uku idza ma du'u, haka nan yake ga can ba idza ma du'u al'ada ash-shahada. Kaga wancan magana wanda wancan yake cewa ana shi babu ana shine a nan wurin. Yace na'am, idza kana fi si'atin min amrihi falyaktub ala sabilin nudabi. Wa in lam yujad ghayruhu, in ba a samu wani sa ba, wajaba alaihi an yaktubahu, ya in yaktubahu. Wa fi qawlihi kama allamahu Allah falyaktub amrun lahu, umurni ne an yaktuba alwasa'ika, a rubuta alqawla ala tariqatiha. Fala yubaddal, ba a canzawa rubutun, wala yughayyar. Wa fihi tadhkirun lahu bin ni'mati, a nan ana tunatar da wanda ya iya rubutu ni'iman da Allah ya masa. Id kada la ya'rifu alkitabata fa'allamahu Allah. Ya zo bai san rubutu ba, Allah ya sanar da shi. A idza falyashkurillah, ya gode wa Allah, yayi taimako da wannan arziki nashi ala hadhihi ni'ima bil kitabati liman talabaha minhu. Shikenan ai. Na'am, wa rakhasa naharu eh eh
Ya ce idan ba a samu shaida ta biyu ba za a yi rantsuwa.
eh.
Idan aka samu shaida na farko, aka samu mata guda biyu, sai aka samu mace ɗaya, ba shaida, shi ma rantsuwa zai yi?
Eh, rantsuwa zai shiga. Rantsuwa zai shiga.
Ita mace za ta yi.
Eh, mace a'a, namiji ne da mai neman shaidar ne zai rantsuwa. Su ai ba shaida suka zo yi ba. Yawwa. An kuma ba haka ba, to dole da abin da za a cika da shi. Kamar yadda aka yi bayanin abu a turkul hijratain, a turkul hukumiyya fi siyasati shar'iyya na Ibn al-Qayyim. Wa rakhasa ta'ala rahmatan minhu, Allah ta'ala ya sauƙaƙa jin ƙai daga gare shi fi adami kitabati tijarati al-hadira, rashin rubuta kaya da gashi a gaban attajirai, allati yudfa'u fiha as-sil'a, abada kaya fil majalisi, wa yaqbadu thamana, a karɓi kuɗin fihi. Faqala illa an takuna tijaratan hadira, ruksa ce in ta kama ai rubutu, zamanin mutane sun juye, dole sai an yi rubutu. Tudirunaha bainakum falaisa alaikum junahun alla taktubuha. Wa amara bil ishhadi, yayi umurni da asa shaida alal bai'i. Faqala wa ashhidu idza tabayatu. Wa naha anil idrari bil kitabat bil katibi, ya hana cutar da mai rubutun shi kuma, aw shahidi, bi an yulzima al katiba, a tursasa a ɗora wa mai rubutun an yaktuba idza kana fi shughlihi, ina cikin harkarsa a ce ba za a yi zo sai ya zo ya rubuta, aw shahidi.
Bi an yutlaba minhu an yashhada wa huwa kadhalika fi shughlihi. Dole a nemi lokacinsa. Aw an yud'a ila masafatin ba'ida, ko a kira shi wuri mai nisa. Tashukku alaihi, zai bashi wahala, id amrahu amruhu tatawwu. Tunda shi nafila yake ba farilla ba. Wa fi'lu khairin ne la ghair kawai. Falyatalub katibun wa shahidun ghayrahuma. Sai a nemi wani mai rubutu a can da mai shaidar. Idza ta'azzara dhalika minhuma. Lin shigalihima, saboda suna cikin shugul. Al-mashghulu la yushaggal. Wa haddara min kitmani shahada, an yi gargaɗin ɓoye shaida, aw haifi ko yin zalunci, wal jawri fil kitabati wal idrar bil katibi, haka cutar da mai rubutu, wa shahid. Faqala wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Ku jama'a mu'amalolin ku in kuka yi wa waɗannan mutane haka, kun fita hanya Allah, kun fita haƙƙin ku, kun yi zalunci. Wa akkada zalika bi amrihi bi taqwahu, faqala wattaqullah bimtithali amrihi wa nahyihi litakmalu, don ku kammala, wa tas'adu, ku rabauta. Wa kama allamakum hadha al-ilma, yadda Allah ya sanar da ku wannan ilmi annafi'a, ma zala yu'allimukum wa huwa bi kulli shay'in alim. Hadha ma'ana al-ayati al-karima. Ya ayyuhalladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuhu. Hidayatul ayatil karima. Hidayoyi shiryatarwa da ke cikin wannan aya mai albarka. Na farko dai abun nan duk da aka yi ce aka dawo aka rubuto. Ayat ta nuna mana wujubu kitabatid duyuni. Kaga wujubu wajibi, in aka bashi an yi me? An yi laifi. Allah zai hukuma akai. Sawa'un kanat bai'an aw shira'an aw salafan aw qaradan, wajibi na a rubuta. Hadha ma qarrarahu Ibnu Jarir. Wa radda alqawlu, ya soke waccan magana, bil irshadi, ma'ana umarni na shiryatarwa ne, wannan dubi mandubi ne ba mandubi ba ne ba, rubutun bashi ai da wa'annan rubutu wajibi ne. A duba na haru. Al-aqrabu ila sawabi anna ba'd al-umuri, wasu al'amura, tajibu fiha al-kitaba. Ka bai iduri, sayar da gidaje dole sai da agreement. Wal mazari'i, gonakai, wa gairuha. Wa ba'daha la tajibu wa innama tundabu al-kitabatu la ghair illa iyaka. Na biyu, ri'ayatun ni'mati bi shukriha. Tsare ni'ima ta gode mata. Liqaulihi ta'ala lil katibi, kaga shi ma ilimi ne. Ni'ima ce wanda Allah ya bashi ta wannan rubutu. Aka ce masa lil katibi kama allamahu Allah. Kaga dole ya gode, Allah ya yi masa kyauta, ya kyautar da kyautar nan ta Allah zuwa ga bayin Allah. Falyaktub idh allamahu alkitabata wa harrama ghayrahu minha. Na uku, jawazun niyabati, halaccin wakilci fil imla'i, a bayani, li'ajazin anhu wa adami qudratin alaihi. Na huɗu, wujubul adali wal insafi, yin gaskiya, fi kulli shay'in, la siyama fi kitabati duyuni al mustahiqqatu al mu'ajjala, wacce ta tabbata ainihin ta gaskiya wanda aka sa mata ajali. Na biyar, wujubul ishadi, wajabci shaida, sa shaida alal kitabati litu'akkidaha bihi. Wa adamu nisyani qadari daini, da rashin manta yawan bashin, wa ajalihi. Na shida, shuhudul mali, shaidun dukiya, la yakilluna, kasu gaza, an rajulaini adalaini min al-ahrari al-muslimina la ghayr. Wal mar'atani al-muslimatani allatani furida shahadatuhuma, wanda aka ɗora shaidansu, ta ƙomani maƙamar rajulil wahidi. Na so akwai na haru biyu da na bari. Shuhudul mali.
Ainihin kaunu shuhudi la yaqilluna an ithnaini hadha amun fi kulli shahadati. Allahumma illa shahadati zina. Wannan shahadata zina wannan ya wuce wayannan. Fa innahum la yaqilluna an arba'ati abadan. Sai shikenan sai na Harun na biyu ahrar. Iktalafa fi shahadati al-abidi. An yi saɓanin shaidan bayi. Wasu biyani da yara wal jamhuru ala adami jawazi shahadatihim. Jamhuru sun tafi rashin halaccin shaidansu. Illa fil umuri tafiha. Sai abubuwa marasa kima fa la ba'sa bi dhalika. To dai wannan kenan shida. Na bakwai, alhirsu ala kitabati duyun. Akwai kwaɗaitarwa akan rubuta bashi wal azmi da himma ala dhalika walau kana dainu sagiran tafiha. Takwas, ar-rukhsatu fi adabi kitabati tijara. Sauƙi wajen rashin rubuta kasuwanci. Alhadirati as-sil'a wa thamanul mudaratu da kuɗi da ake kewaya da su bainal ba'i'i wal mushtari. Na tara, wujubul ishhadi ala bai'il aqarati. Wajabcin shaida akan cinikin gonakai ko kuma gidaje, plototi, wal mazari'i da gonakai, wal masani'i da kamfanoni, rumfuna, mimma huwa zu bali wanda yake ina da babbar ƙima. Na ƙarshe na kusa da ƙarshe na 10, hurbatul idrari bil katibi, haramcin cutar da mai rubutu, wasu shahidi da shaida. Akwai naharu qauluhu ta'ala idza ma du'u dalla ala anna shuhudu ya'tuna al-hakima liyashhadu. Wannan ne ma naharu ka dai ne abin. Wa dalla ala anna man lam yud'a laysa alayhi an yashhada. Walakin warada fi sunnati targhib, sunna ta zo wajen kwadaitarwa fi ada shahada walau lam yud'a ilaiha al-muslim, la siyama idza tawaqqafa ala shahadatihi ithbatu haqqi, musamman tabbatar da haƙƙin nan ya tsaya akan shaidarsa min al-huquqi. Faqad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khairu shuhudi alladhi ya'ti bi shahadatihi, mai zuwa da shaidarsa qabla an yas'alaha. Rawahu al-a'imma. Haka yake a can ma kalma da kalma. Na 11, taqwallahi ta'ala tusabbibu al-ilm, tana ba mutum ilimi, tana haifar da fahimta, tana haifar da hangen nesa. Wa tuksibul ma'arifa, na bayar da sani bi idnillahi ta'ala. Ittaqullaha, gashi can qauluhu ta'ala ana haru wattaqullaha yu'allimukumullah. Huwa wa'adun minhu ta'ala, alqawli ne daga Allah, bi an yaj'ala lil muttaqi nuran, zai sanya wani haske ga mai takawa fi qalbihi yafahamu bihi ma yulqa ilaihi, sai dinga fahimtar duk abun da aka jeho masa, wa yufarriqu bainal haqqi wal batil. Yashhadu li hadha qawluhu ta'ala in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Al-anfal. To nan za a tsaya ko? A 10. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى.
جملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.